بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Har yanzu dai muna nan a cikin maudu'i mai magana akan wato zagi a mahangar musulunci. Bayan ɗan tsaiko da aka samu, zan so in ɗan tuna masu kallon masu girma cewa malam da ya riga ya kutsa cikin bahasi dangane da abin da ya shafi wato abubuwan da suka gabata na shimfiɗa ko muƙaddima da bayanin ma'anar zagi da duk waɗannan abubuwan da masu bibiyan mu suna sane da shi. Malam ya riga ya shiga cikin wato magabata, musamman a ce sahabbai wanda suka yi zamani da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fara ɗauko mana abubuwan da malamai suka kawo dangane da shin yaya su rayuwarsu ta kasance, wannan zagi da ake tuhumar Shi'a da kuma 'yan Shi'a da shi, shin su sahabbai ya suka rayu? Na farko, shin ya inganta ma 'yan Shi'a ɗin suna zagin, ko kuwa ana liƙa musu kashin kaji ne? Sannan magabata da suka gabata su ya rayuwarsu ta kasance? To malam da yana cikin yi mana wannan bahasi din ne musamman akan wani daga cikin sahabi, Muawiya, wanda ya kasance ainihin ya yi tafiya zuwa umara ko hajji, suka haɗu da aka nuna Imam Hassan alaihi salam cewa ga ɗaya daga cikin waɗanda ke zagin babanka. To insha Allah za mu dai koma ga shi malam domin ya zama mun ji ainihin bahasin da faɗinsa da sauran abubuwan da ya tattaro mana, da fatan masu kalan namu masu girma za su kasance tare da mu. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mune wa malam barka da shigowa.
To Malam Jamilu, muna godiya, muna amsawa.
To alhamdulillah, kusan akramakallah kun dai ji ai bayanin da na gabatar cewa dai dama bahasi an riga an shiga cikin shi sosan gaske.
Na'am. A muna ma tsakiya sosai.
Sosai. To don haka da fatan insha Allah za a amfanar da mu tare da masu kallo masu girma.
Allah ya ba mu iko. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidil akbar wal qamar al anwar shafi'il muznibina yawmal faza'il akbar wa malazil khaifina fil mahshar sahibil haudi wal minbar رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم المصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan mahalli mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, inda muke gabatar da shi wannan shiri na Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma muna nan akan maudu'u game da abin da ya shafi a zagi a mahanga ta musulunci.
Haka yake.
Kamar yadda shimfiɗar ku ta gabata, babu ko shakka mun shigo cikin shi bahasi, kuma masu kallon mu waɗanda suke wato sun kalle mu ɗin kenan, za su yi mana shaida akan cewa wato shi wannan bahasi mun ɗauko shi ne a matsayin wato tiriyan tiriyan akan wato al'amarin abin da ya shafi ma'anan zagi da kuma ma me ake nufi da zagi da bambanci tsakanin zagi da la'ana. Har bahasi ya kawo mu inda wato muka yi wato tsokaci akan ainihin wato manya-manyan magabata a mahanga ta su wato al'ummar musulmi, musamman irin su halifa na wato uku, a Usman bin Affan, da irin abin da wato ya gudana a tsakaninsa da wato uwar muminai. Mun kawo mana littattafan musulunci, mun yi ishara a kai, kuma alhamdulillahi wa shukur, sai ya zamana duk abin da muke faɗa a kai mukan ɗauko ne daga cikin littattafan su 'yan uwan mu Ahlus sunna, kasantuwar sun ɓoyewa mabiyansu irin waɗannan bayanai ɗin.
Ba sa fitowa fili su faɗa musu cewa ga abin da ke cikin littattafansu, sai suka ɓoye, sai suka fake da waɗansu buhuth ko da waɗansu wato abhas waɗanda ba su kai waɗannan muhimmanci ba, suna wato tatarruƙinsu zuwa ga al'umma.
Haka ne.
To kuma sai muga cewa wannan zai zama na wato an fifita abin da yake wato muhimmi ne akan abin da yake ahammu. Alhali ya zo a cikin ilmul usul cewa idan akwai abu wanda yake muhimmi, sannan kuma sai aka samu abin da yake wato aham, to akan fifita abin da yake wato ahammu ne akan abin da yake muhim. Duk da shi wannan abu yana da muhimmanci, amma wancan ya fi shi muhimmanci.
Haka yake.
An lura ko? Wato kasantuwar wancan ya fi shi muhimmanci ba ya kore cewa shi ba muhimmi ba ne. A'a, wancan ne ya fi muhimmanci, shi yasa aka mayar da hankali akan wancan ɗin. Kuma hankali haka yake hukuntawa. Hankali ya hukunta cewa abin da ya fi muhimmanci shi ya kamata a damu da shi, a fara gabatar da shi.
Fara gabatarwa.
To sai ya zamana malamai na su yan uwan ahli sunna, musamman ma waɗanda suke sukan yi ƙoƙarin su ce suna ba sahabbai kariya ko abin da ya kama da wannan, kakan same su misali ba sa fito da irin waɗannan abhas ɗin. Alhali kuma abin na nan cikin littattafansu, yana nan a cikin rufuf ɗin littattafansu a maktabobinsu. A maimakon su zaro littafi su buɗa su karanta ma duniya ta gani, duniya ta tabbatar, duniya ta sani, duniya ta ɗauki mataki, ina nufin duniyar musulmi. An lura ko? So amma sai su yi sai su yi shiru, su yi kwance da kaya, sai su fake da wani bahasi wanda yake bai taka kara ya karya ba, wanda ma bai kai wannan wato muhimmanci ba. So wannan ta ba mu daman cewa to ya kamata mu kuma mu yi mu wato taka rawa a wannan fage din, mu yada zango a nan inda su ba su yi magana ba, to mu kuma ya kamata mu yada zango a nan, mu tabbatar da abin da yake shine daidai, abin da yake wato ingantacce, abin da duniyan tarihi ta rubuta ta aje mana, sai mu wato baje shi a faifai, al'umma su ga cewa ga fa abin da yake cikin littattafai. Ya aka abin ya faru haka, ya aka babu labari. A lura ko? To sai zama na wato mun ɗauko duka bayanan da muka gabatar a zama maki suka gabata. Daga ciki shine akwai cin mutunci wa juna su sahabbai, zage wa juna, a kafirta wa juna, an lura ko? Wato yi wa juna habaici, yi wa juna wato me ake cewa cin mutunci da kafirtawa, kuma a ƙarara, a fili, da tozartawa, ba wai ko a gugar zana ba, a'a, a fili, a ƙarar da kalmomi waɗanda su kalmomin haka suka nuna.
Da tozartawa, ƙasƙantarwa da
Misali yanzu kamar kalman da wato uwar mumunai ta ce da halifa na uku ya kafirta. Kaga duk tawilin mai tawili ba zai iya yi wannan kalman tawili ba.
Wato uqtulu na'thalan laqad kafara.
Kad kafara. Ka gani ko? Wannan kad kafara din, ku kashe wannan tsohon wawa din ko wawan tsoho, babu ko shakka ya kafirta. Kaga a nan duk tawilin mai son yayi tawili bayan zai ya ce ya yi tawilin kalman kad kafara ɗin nan.
Ta yiwu ƙila sai dai ko a ƙoƙarin kore ainihin jumla ɗin a ce bata fito daga bakinta ba, ko wani abu mai kama da wannan.
To kuma wannan bahasi ne wanda kuma ya riga ya tabbata cewa ta fito daga bakin ta din ne, ba zai yi shi ma a kore shi din ko a korar da wannan din. Ma'ana ba zai ba a iya wato cewa abin bai tabbatu ba, ya tabbatu da ƙara'in masu yawan gasken gaske waɗanda wala'alla in mun so mu zama a kansu, to fa da gasken gasken za su ɗauka mu wato ɗansu majalis ko ɗansu wato zama maki masu yawan gaske. Amma ya tabbata, Malam Jamilu, kuma tabbatuwar ma waɗanda ma suka ƙarfafa ɗin cewa ya tabbata su littattafan 'yan uwanmu ne a halin suna suka tabbatar da haka ɗin bisa ingancin wato me ake cewa hanyoyinsu na inganta hadisi cewa ya tabbata. Balantana ma a samu wani ya zo ya inkarin cewa abin bai tabbata ba, ya tabbata. Mahallin shahid ne sun faɗa shi cewa wato sun aibata junansu da kalmomi a bayyane, a fili, a ƙarara, waɗanda wato ba sa buƙatan sai an fassara wa duka wani bahaushe, tunda muna magana da Hausa ne yanzu. A matsayin wanda yake wato Hausa a Hausawa, idan mun faɗi wannan kalmomin muka fassara su, to haka suke ba da ma'ana akai. Balarabe in ka ce mishi misali fulani qad kafara, haka zai fahimci ainihin kalma din. An lura ko? Saboda ba ta buƙatan tawili, saboda babu wata ƙarinan da za ta taimaka a ce a'a, qad kafara ɗin nan ba haka yake nufi ba. Da a ce akwai ƙarina wacce take wato muttasila, sai ta iya tallafa mana akai, wanda kuma mu ƙarina wata ke munfasila ba hujja bace ba, balantana kuma babu ƙarina munfasila, a ƙarina ce muttasila, tana cikin bayani ne, ba ɗauki wani lokaci ba sai ta kawo wani bayani. A'a, A lokacin da take magana a wannan lokacin ta faɗi wannan kalma ɗin.
Sannan hatta lokacin ma da aka umarci a kashe wani, ai kaga yana nuni da cewa wato kenan an fitar da shi daga musulunci.
Wannan kuma fatawa ce a matsayinta na sahabiya, fatawa ce ta bayar a matsayinta na waɗanda misali kamar ya tabbata a wurin hadisin wasu daga cikin su 'yan uwan ahli suna ɗin cewa misali ku karɓi rabin addini daga uwar muminai.
Mm. Mm.
To kaga wannan menene? Fatawa ce ta bayar da fatawa cewa ku kashe tsohon wawa ko kuma wawan tsoho, babu ko shakka tabbas ya yi ya kafirta. Wannan mun tabbatar da shi a cikin littattafan su 'yan uwan ahli suna, ba Shafi'i ya kawo maganan, muka tabbatarwa duniyan wato masu kallama akai kuma sun gani, mun nuna littafi din. Aka zo akan shi kan shi Usman din, wato yanda irin wato sahabbai suka kisa, ba wai sahabi ɗaya ba, ba wai sahabi ɗaya ba.
Mm.
Wala Allah in na faɗaɗa zancen a nan gaba zan kawo har da ɗan gidan halifa na farko Muhammad bin Abubakar.
Mm. Muhammad kenan. Mm.
In kaga kalmomin da ya faɗawa halifa na uku a cikin littafin yan uwan ahli suna sai kayi mamaki.
Shi Muhammad bin Abubakar.
Shi Muhammad bin Abubakar cewa ki kuja kaza, ya faɗo wasu kalmomin da ni ba zan iya faɗa su ba, kuma yana a cikin littattafan yan uwan ahli sunna, ku yi mashi kaza ai yayi kaza.
Mm.
Ka gani wato ga me ake cewa waɗannan irin bayanai din, in kuna cewa ana zagin sahabbai, kamar da ke cewa fa in muka dinga buɗa waɗannan abhas ɗin, to babu ko shakka masu zagin sahabbai su ɗin ne waɗanda suke tuhuman shi an ci da yan shi a cewa suna zagin sahabbai, su suke zagin sahabbai. Saboda abin ba daɗi Malam Jamilu, babu daɗi, babu wato sassauci, babu tausayi, babu nasanka, babu a kai wato mun imani da kai a wurin wato manzan Allah tare muke da juna, duk babu wannan. Allah babu tare. Kawai irin gayan kalmomi ɗin nan waɗanda suke wato in an faɗe su duk wani mutum wanda yake da damiyar, mutum wanda yake wato ya san cewa shi yana da ɗan adam taka mai mutunci, to zai ji abin a cikin zuciyarsa.
Mai mutuncin. Mm.
To sahabi ya gaya ma sahabi, sahabiya ta gaya ma sahabi, sahabi ya gaya ma sahabiya. So sun mamma me rage mana kuma yanzu? Wannan shine tarihin waɗannan sahabbai ɗin.
A can baya ma akwai inda kuka kawo ishara, kuka yi ishara akan Ammar, tare da cewa iyayen shi ma su ne farkon shahidai a musulunci, amma su ma ba a ƙyale su ba.
Kagan a cikin musulunci. Amma yanda Usman ya dinga aibata shi da kalmomi na aibi, ɗan mai wato yoyon fitsari,
Wal'iyazu billah.
wai Sumayya yake nufi. Sumayya wacce shahida ce, wacce aka yi mata yabo, shi kan kanshi Ammar ɗin hadisai na manzo Allah ya yabo a kansa, amma ya ce mishi ɗan mai yoyon fitsari, yadda kesa har sai da ya somar da shi,
Hatta sai da ya yi ramo sallah.
sai da ma ya ramuwan sallah. Wannan fa duk sahabbai ne, kar ka ce mana wani tabi'i ne da wani sahabi, a'a, ba muna gonan tabi'ai ba ne.
To in ana ma batun waɗannan da shi khalifa na uku da shi Ammar, ai kaga su sahabbai ne ma, muhajirai ne ma.
Ahsantum, almuhajiruna ne, ahsantum, ahsantum.
Su tun a Makka ma suka yi imani da Annabi.
Amma kar ka manta ba fa shi Ammar din ba kuma ya dinga masa, a'a, shi halifan na uku ne ya dinga shi cutar da Ammar din, Malam Jamilu, shi ya dinga cutar da shi.
Eh, shine ina nufin dama sosan gaske shi Ammar ai. Mm.
Allah ko ya dinga wato azabtar da shi. Kuma saboda me? Yana mashi nasiha ne, yana mashi wato tunasarwa ne akan cewa bai kamata ka sarrafa dukiyar baitul mali ba ta al'ummar musulmi, wanda kowa ke da haƙƙi a cikin wannan dukiya din, kai ka sarrafa ainihin wannan dukiya din kawai akan iyalanka su kaɗai, akan ƴan uwanka, akan danginka, akan misali matarka, ƴan uwan matarka, ƙannanka, yayyanka da sauransu, family ɗinsu.
Mm. Family ɗin Umayyawa da kenan gaba ɗaya.
Ahsantum, bai kamata a ce kana sarrafa wannan. Misali akwai irin ƴan kunne na zinari, akwai ɗan warwaro, akwai dunkule dunkule na zinari da ake saka a cikin irin wato baitul mal na ajiya, saboda in ta kwana ko abin da ya kama da wannan, to sai ɗauko yana ba ƴan uwansa.
Mm.
Amma da ce wannan ba daidai ba ne ba, ba sunnar Manzon Allah bace, bal ma wannan cin haƙƙin al'umma ne.
Mm.
Saboda cewa aka yi baitul mal, me ake cewa baitul menene? Malal musulmi ne aka ce.
Mm.
Wannan na al'ummar musulmi ne, na kowa da duk wanda ya karɓa sunan shi musulmi to yana da haƙƙi a ciki, ba kawai na ƴan uwanka ba ne ko kuma naka na kanka.
Kuma mun ga yadda aka shimfiɗa adalci a zamanin khalifancin Imam Ali alaihi salam.
Imam Ali, ka gani, ka gani, ka gani.
Domin shi ya riga ya kiyaye, ya san haƙƙin kowa, kuma shi
Jazakumullah khairan, jazakumullah khairan.
yana gudun ya zama ya koda ko.
Wannan tassa ai Talha da Zubair, wannan tassa Talha da Zubair suka bar sa cewa ya mu da muka yi kaza, muka yi kaza, kuma ka daidaita mu a wajen ba da misali haƙoƙi ko haƙoƙa.
Ya kamata a ce mu ka ba mu wato wani abu wanda yake mai tsoka fiye da sauran al'umma.
A ce ka san muhajirun daban, ka san ansar daban, ka san wanda suka yi Badar daban, ka san ya ce a'a, ai duk musulmi musulmi ne.
Eh, ya ce a'a, shi zai ba kawai, zai ba kowa ne alas sawasi. A gani. So irin wannan, Malam Jamilu, abun ba fa kyau.
A wajen Allah dukkan musulmi abu ɗaya ne.
In ba aka bincika tasaffat ɗin tarihin nan fa, abun fa bai da kyau sosai. Sahabban za ka tarar da to wai wanne ma za ka ɗauka?
Sai wanda ya fi taƙawa.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
Shi kuma wato ban ɗauka cewa ita wannan taƙawar ladarta a gurin Allah ake karɓar ta. Ban ɗauka cewa dan mutum ko da za a iya gano a yafi wani da taƙawa a ce to yanzu shi an tashi a bashi kaso biyu, wancan a bashi kaso ɗaya. Babu wannan a musulunci.
La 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 la, ahsantum. Lada dama Allah ke ba da sakamakon wannan fifiko na ainihin shi takawa.
Na taƙawa.
Allah ta'ala ke ba da ladansa saboda shi ya san wato me, shi ya san zurfin takawan wani da wani din misali, sai ya saka masa da wannan takawan nasa. Amma abu na zahiri, musulunci ya umarci mu cewa duk wanda suke misali karɓi sunansu musulmi ne, to a ba su wannan haƙoƙin nasu akan me ake cewa akan daidaito, ba akan cewa don kun fi yaƙi ko don kun fi zara takobi ko abin da ya kama da wannan sai ya zama na wato me ake cewa haƙƙin ku ya fi na sauran.
Ko don ku mutanen Makka ne ko kuma ku mutanen Madina ne ko ku dangina ne.
Ahsantum, ahsantum, ko don kun ga manzan Allah. Ahsantum, to duk ba haka ba ne ba. To akan wannan ne Ammar ya yi wa halifa na uku nasiha da irin wato tunasarwa da faɗakarwa cewa abin da kake ba daidai ba ne ba, kuma ya saba makarantar musulunci, kuma kai yanzu kana karɓa sunan ka cewa kai kalifan wane ne? Kalifan manzan Allah ne. Shi kuma manzan Allah da adalci ne, ya zo da ya shimfiɗa adalci, kuma kai ka ce kai kalifansa ne, kuma kana aika wannan aika aika, kuma ma har waɗanda manzan Allah ya kora ka dawo da su, ka kora waɗanda manzan Allah ya kusanto da su, cewa ko ni na kusanto da wane, kai kuma ka kora wannan wane ne zuwa wato wani wajen da ake cewa wato baka buƙatar ma ka gansa da me ake cewa da ƙwayan idonka. Waɗanda manzan Allah ya yi ya nisantar da su, yanzu ka kusanto da su a matsayin su ne wato yan uwanka, har ma ka ba su wato me ake cewa makamai a wannan tafiyan naka. Su kaga wannan bai kamata ba. To sai ya ji haushi shi halifa na uku, sai ji zafin magana din, sai ce to yana ga ya kamata ya ɗauki mataki akan shi ainihin Ammar. Ya dinga wato kafin ma ya dinga masa wannan dukan, sai da aibata shi da kalmomi na aibi. Kamar yadda yanzu yau misali in ka tarar da mutanen mu a Hausa, in ka faɗa wasu kalmomin ba daɗin shi, ko kai ba Haushin saka shi ba ka iya faɗan su. To kuma me za ka ce Malam Jamil a ce wannan halifa ne ke faɗa ma wannan, sannan kuma ya biyo shi da duka? Ga aibobin kalmomi an aibata shi, ga duka ya sha duka, har ma ya yi ƙara'in sallah. Wannan su suka aikata wannan. Kar ka ce da ni misali mutanen gari kaza da mutanen gari kaza ko mutanen kabilan kaza da a'a, sahabbai ne waɗanda suka rayu da manzo Allah, kuma sahabban da kamar abin da ku faɗa ɗazu, waɗanda suke tun a Makka ana tare da juna. To kuma yanzu gashi idafatan ila hada da aka zo Madina, ga sahabban da suka tarbi manzon Allah, su ma suka ce su ma ba su yarda da su almuhajirun, nan ma ta kwatse a tsakanin su. Mu maka fi cancanta, ku ka fi cancanta, ni ba zan bi ka ba. Wannan halifan na biyu da halifa na ɗaya da halifa na uku, yanda ka ga al'ansar suka yi musu, me suka yi musu akai? Sun ce mun ba mu ba ku, ku ba ku cancanta da kalifanci ba. Su suke waɗannan abubuwa? Su suka aikata wannan? Su suka zagin juna? Su suka aibata juna? Sahabbai. To shi yasa idan muka ci zan buɗe wannan bahasi din akan cewa wai 'yan shi'a suna zagin sahabbai, to fa masu shafa waɗannan 'yan shi'a ɗin kashin ka za su fashi kunya faɗin abin da wato ake faɗa a cikin littattafansu, saboda duk abin da muke faɗa yana na cikin kundin littattafansu, yana na rubuce.
Shakka babu.
So kaga kenan in aka buɗe wannan shafi ɗin, 'yan shi'a bari'una ne, kuɓutattu ne, kuɓutattu ne. Amma sai ka tarda kowane alƙalami in ya tashi sai ya rubutu ya ce 'yan shi'a suna zagin wai sahabbai. Har ma wannan shi'arin, wannan take ɗin, yanzu da ka ce kai ɗan shi'a ne, a masu zagin me ake cewa sahabbai na manzan Allah, wasu masu ce a masu zagin matan manzan Allah, haka suke cewa.
Ai don su ƙara kumbura abin.
Dan a ƙara wato me ake cewa, dan a ƙara wato kambama abin, ya zama wato al'umma ta kyamace waɗannan al'umma ɗin. Alhali an tona tarihi ba haka ba ne ba. Gashi yanzu muna ta karantawa. Daga cikin mutanen da suka dinga maganganu Malam Jamilu akan abin da ya shafi wato cewa sahabbai sun aikata abubuwan da suke mara kyau, wato akwai irin hadda madugun salafawa, wanda na so na ɗan faɗa wani abu a baya akan maganganunsa idan ana iya tunawa. So amma wannan ba za ta sa ya zamanto ba in ce kawai misali na kammala kawo masadar ɗin littattafansa. Zan ci gaba da kawo mana abin da yake faɗa akan ainihin su sahabbai da kuma hukuncin wanda ya zagi sahabbai bi aunihi ta'ala, saboda mu tabbatar wa su masu kallon mu cewa to gashi ma abin da kuke, waɗanda kuke ɗauka a matsayin su ne wato iyayen gijin ku, ga abin da suke faɗa akan sahabbai.
Kuma kada ka ce min ina na samo wannan bayan, sun ce a cikin dai waɗannan littattafan naku waɗanda kuka je kuka aje su a ɗakuna, kuka wato hana waɗansu ku su buɗa, ko kun san da akwai bayanai ɗin, kun ƙi yin bayani. So mu ba zai hana mu kuma mu ƙi dubawa ba, mun duba mun gani, alhamdulillah, kuma mun ga yana na rubuce, kuma mun aje littattafan. Duk ranar in kari ta zo to sai mu ce gashi littattafan ku ne su suka rubuta. So sai kenan za mu ɗan nuna wani abu wanda yake ya sawwaka akan ainihin wato bayanan irin kaman su Az-Zahabi, irin kaman su wato Ibn Taymiyya, domin ya zamana mun ɗan ƙara wato ƙara wa shi bahasin namu abin da ya shafi wato me ake cewa ado da armashi akan wato masu kansu salafawa ɗin akai. To kenan in ka ji mutum na magana akan cewa masu zagin sahabbai, ai sahabbai dukkan su kaza ne, to ina mai tabbar maka ɗayan biyu ne: ko dai bai shiga cikin duniyan tarihin shi musulunci ɗin ba, ko kuma a'a da gangan yake yi.
Wato ba yadda za a iya fita cikin waɗannan biyu.
Ɗayan biyu, ko ya zamanto bai da ma'alumata akan tarihin musulunci. Kamar yadda na ji wani malami wanda na yi mamakin akan kira shi ma da sayyid, ko da sukan ce sharif, sharif ake cewa da shi.
Sharifi ne.
Aka ce sharifi ne, amma ya kawo tarihin da har sai na yi mamaki ce to wannan ba Allah ya aka karanta wannan tarihi?
A ina ya karanto shi?
A ina ya karanta sa? Wato mazhabobin nan guda huɗu, sai ce tun zamanin manzan Allah ne suke tare da wannan mazhabobin, kuma ana cewa da shi sharif.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ya dan buga mun ƙwaƙwalwa ce to wannan mutane su idan me ake cewa, idan komi yayi hankali bai juya ko mene, akwai wani karin magana mai kama da haka. Idan rai ya ɓaci ko hankali bai wannan bai ɓacewa ko kuma bai gushewa, idan ido bai gani ko me da sauransu, na manta shi karin magana ɗin, kai zaman tuna faɗa karin maganan ba daidai ba. Almuhim abin da sun faɗi shine cewa a matsayin na wanda yake sharifi, tunda har ma yana da awan cewa shi sharifi ne, yakan ɗora wannan koren kyalle ɗin, kuma ma an san shi da cewa kawai sharifi ake cewa da shi. So amma sai ya kawo zancen mazhabobi guda huɗu.
Ya ce tun zamanin Annabi.
Ya ce tun zamanin manzan Allah akwai mazhabobi. Ni abin nan ya ɗaure min kai sosai.
To su waye shugabannin mazhabobin?
Tun zamanin manzan Allah akwai mazhabobi. Ya ce to shi wannan ya san abin da ma ake nufi da mazhab. Kuma malamai suna mai ake cewa mahalarta sun taru a wurinsa, yana ta bayani, ana ta Allahu akbar, ana ta kabbara.
A masu hankalin cikinsu ai za su ce kai wannan da ya dai sha.
Ana ta kabbara. To ni sai na ga shi yanda ya zabura yana ta maganganu, ya kamata alal aƙalli ya dan tsaya, ya dan yi mi, ya dan yi rabas, ce bari dan dawo cikin hayyaci na kan abin da yake faɗa misali. Shin wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne ba? A shi wai duk wannan bayan da yake yi, ka san me yake so ya kai gare shi? Cewa a'a yana so duk ya aibata shi'a ne, ya aibata yan shi'a da shi'a. Kuma shi sa ya ɗauko duk wannan bayanan, kuma waɗannan bayanan da yake dukkan su muqaddima ɗin gaba ɗayan ta batila ce.
Sosan gaske da za a samu wani ɗan ɗaga hannu ya ce akrama kalla, ko ya ce ya sharif, shin Imam Malik shi ma ashe sahabi ne?
Kenan ya ban mamaki.
Zai kuma yi ɗan yi turus ya ce a'a.
Yana nan kuma a cikin social media, kuma an ɗauko an saka shi ma a cikin social media an yaɗa, kuma ana ce mai sharifi, kuma sharifin malami malami. So abin ya ɗaure man kai, kuma yana ta yi dole, yana ta irin waɗannan misali bayanin domin ya ce su ba shi'a suke ba, yana cewa su ba shi'a, shi'a masu zagin sahabbai ne, shi'a kaza kaza ne. Yayi ta bayanai, duk ya mance wasu bayanai ga san cikin littattafansu, ingantattun littattafansu. To sai nake cewa wala Allah ya zamanto ɗayan biyu ne, ko dai zamanto bai da itla akan tarihi, bai da masaniya akai, wato jahili ne akan fagen tarihi, ko kuma ya zamana a'a da gangan ne yake yi domin ya cimma wata manufa.
Ya zama shaci faɗi ne kawai ake kenan.
So wannan littafin da suna mana shine cewa mai suna Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah ne. Na'am. Ko zai yi a haska mana shi littafi din? Majmu'ul Fatawa, al-mu'allif Taqiyuddin suka ambace shi, Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah al-Harrani, al-Muhaqqiq Abdurrahman ibn Muhammad bin Qasim, الناشر مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف، المدينة النبوية، المملكة العربية السعودية. An buga shi ko an yaɗa wannan littafin ne na Majmu'ul Fatawa a shekara ta 1416 na hijira, a cikin juz'i na 12 a shafi na 492.
92.
A wannan shafi ɗin yana bayani akan abin da ya shafi wato cewa duka wani musulmi ba zai a matukan da yana da imani, wannan imanin ko da kau Ƙwarar zarra ne, to ba zai dawoma a cikin wuta ba. Shi yau a nan ne a wannan bahasin yake bayani. To da nan sai gangaro ya gangaro bayanin sa, sai yake cewa har waɗanda suka yi kuskure, misali daga cikin waɗanda suke wato salafus salih, waɗanda suka gabata sun yi kurakurai abin da ya kama da wannan, to su ma matukan dai akwai zarran imani a cikin wato zukatansu, to ba za su dawoma a cikin wuta ba.
Wuta ba.
To daga nan har sai zo akan sahabbai, cewa duk da sahabbai ma sun ƙi junansu kuma sun kashe junansu, sun zagi junansu. To wannan shine mahallin shahid na abin da sun faɗa akai. Ga sahabbai sun yi sun kashe junansu, sun kafirta junansu. To ina masu cewa sahabbai dukkansu misali me ake cewa adilai ne? Ko kuma misali masu cewa sahabbai me ake cewa yan shi'a suna zagin sahabbai. Yau ga su sahabbai din suna zagin junansu, suna kafirta junansu.
Kuma in ji Ibn Taymiyyah.
Kuma in ji Ibn Taymiyyah. Allura ko? To wannan ya burge ni abin da ya kawo akai, saboda me? Saboda ina so ne ce to kaga wannan ai mu bi naf'ina ne, wato abin da ya kawo mu Ya zai amfani mu ne, Malam Jamilu.
zai amfane mu.
Saboda me yasa? Saboda idan an samu mai inkari sai mu ce to kuma cikin littafi na Majmu'ul Fatawa na shi Ibn Taymiyyah ga abin da ya faɗa akai. Da yake mahallin shahid inda ya dame ni nake so in kawo, amma ga rubutun nan mai buƙata na iya karantawa tun daga farko. Shi sama na dan kawo ita shimfiɗa din dan a fahimci akan me yake bayani sai ya kawo wannan zance din.
Sosan gaske. To ina ganin akan makalla ko bari za a yi karanta mana matani din ya zama in mun dawo daga hutu.
Na'am. To la ba'as, Allah ya dawo da mu lafiya.
Sosan gaske.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu. Idan muka dawo insha Allah malam zai karanta mana ainihin wannan matani na shi maganar da Ibn Taymiyyah yayi a cikin littafinsa na Majmu'ul Fatawa. Da fatan insha Allah ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗin ku ba. To alhamdulillah, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, kuma yanzu za mu koma ga malam kai tsaye domin ya zama mun amfana da waɗannan bayanai da yake mana. Da fatan masu kallon nan masu girma za su kasance tare da mu. A akramakallah, bismillah.
To Malam Jamilu, muna godiya sosai. Muna ƙoƙarin mu karanta mana littafi ne na Majmu'ul Fatawa na wato Ibn Taymiyyah akan waɗansu bayanai da ya kawo, waɗanda kuma na yi ishara akan su cewa yana ƙoƙarin ya ce da wato mu ne ko kuma da mutane ne cewa duk dai wanda yake da zarra na imani a cikin wato zuciyansa, in dai shi musulmi ne, to ba zai bai zamana wato ya dawoma a cikin wuta. To wannan shine asalin bahasin da yake akai. To a nan sai gangaro da bayanai har zuwa inda yake cewa misali ba mamaki ana iya babu illa in ana iya haska mana shi littafin.
Na'am.
Sai zamana wato abin da nake faɗa masu kallo sun gani a cikin shi wannan littafi na Majmu'ul Fatawa, inda yake cewa na'am, wa yake cewa wa yukhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin aw khairin. Ka gani ko? Za a fito da wanda yake wato yana da zarra, ko da zarra ne na imani a cikin zuciyarsa ko kuma alkhairi, to za a fito da shi daga cikin wuta ko da ya shiga, ba dai amma zai dawoma ba. Wa hadha, yake cewa wa hadha wa amsaluhu minan nusus al-mustafida, yake cewa wannan kamar misali akwai wato nasosi masu yawan gaske daga Manzo Muhammad dan Abdullah da suke nuna cewa annahu madha yadullu annahu la madha la yukhalladu fi nari man ma'ahu shay'un min al-imani wal khairi. Duka wanda yake da wani abu na imani a cikin zuciyarsa ba zai taɓa iya yiwuwa bai tabbata a cikin wuta ta jahannama. Wannan muna da nasosi masu yawan gasken gaske. Daga nan har inda yake cewa ba dai ina so in karanta mana wannan ba ne ba, saboda ba shi ba ne mahallin shahidu din. Kawai da na karanta ne mahallin shahidu, ana iya haska mana a can ƙasa inda yake cewa wa tafsilu, yake cewa me ake cewa kalamun ma'ruf akan irin waɗannan bayanai din da na fara yanzu. Wato bayani ne wanda yake mai faɗin gaske, yana nan a cikin littattafan hadisi, a cikin littattafai wato na tarihi, manzon Allah ya mana bayani akai. Sai kawo wa kadhalika ɗin nan, wa kadhalika li ba'dihim, yana so ya mana bayani akan sahabbai ne. Me yasa ya ce sahabbai, ko kuma me yasa nake cewa nake da sahabbai? Ga inda kawo kalmar nan, fa inna salafa akhta kathirun minhum. Wala Allah in nace li ba'dihim, wani zai ce to ina aka kawo sahabban? To sai in ce ka me ake haska mana wannan wurin inda yake cewa fa inna salafa, shuf, wa aidan fa inna salafa akhta kathirun minhum fi kathirin min hadhihi al masail. Da yawa daga magabata sun yi kuskure, kuskuren ma wato mai ake cewa mai yawan gasken gaske a cikin irin waɗannan mas'aloli din. Wattafaqu ala adami madha, ala adami takfir bi dhalika, sun yi ittifaki akan cewa ba zai ba a kafirta wato mutum da wannan.
Mislu madha? Mislu ma ankara ba'd sahaba. Aha, kaga kalmar sahaba ta shigo. Mislu ma ankara ba'd sahabati an yakuna al-mayyit yasma'u nida al-hayy. Misalin kamar waɗansu sahabbai sun yi inkarin cewa wato matacce baya jin abin da ake tattaunawa a wannan gidan duniya idan ya mutu misali. Wasu sahabbai sun yi inkarin wannan, waɗansu kuma sun yi mi? Sun ce a'a, yana ji. Daga nan sai yake cewa wa ankara ba'dhum, suwa?
Su ɗin sahabban kenan.
Sahabbai. Wasu daga cikin sahabbai an yakuna maza al-mi'raju maza yaqazatan. Wasu sun yi inkari akan cewa mi'rajin da manzon Allah ya yi shi ne wato me ake cewa a farke, ma'ana yana sane, yana ji, ba tare da an somar da shi ko abin da ya kama da wannan.
Idansa biyu aka yi mi'raji da shi, ba a cikin bacci ba.
Idansa biyu. Ahsantum. Wa ankara ba'dhum, wa ankara ba'dhum, wasu daga cikin sahabbai sun yi inkari me ru'yata Muhammad rabbahu. Wasu suka ce ai ba zai yi wa wato manzo Abdullahi mai ake cewa
Ya ga wato Ubangijinsa.
ya ga mahalicinsa. Wannan kuma haka ne in mun koma a cikin bahasin abin da shafi wato aqaid, bai yiwa wato me ake cewa
Musamman a koyarwar imamiyya, shi'a imamiyya.
a makaranta ta Ahlul Bait alayhi salam, bai yiwa ƙwayan ido ya ga wato me ake cewa jism, saboda jism da abin da yake da faɗi ko yake da wato me ake ce mishi zurfi ko abin da ya kama da wannan, to ƙwayan zai zama to wannan abin iyakantacce ne. Shi kuma ido yakan kalli wannan abin ne. Duk abin da ido ya kalla to wannan abin yana da faɗi ko tsayi ko zurfi, yana da iyaka, yana da jiha.
Yana da jiha, ya zama object, ya zama wani abu wanda zai iya yiwu, dole yana da mahalli, bagire, yana da iyaka, yawwa, yana da jiha, wace jiha yake, dama yake, hagu yake, sama yake, ƙasa yake.
Ahsantum. Yana da mahalli, yana da iyaka kuma. Ahsantum. Duk abin da ido, duk abin da zai kalla to yana da wannan, yana da ɓangare, an gane ko?
Shi kuma Allah laysa kamithlihi shay.
Duk abin da zai bai da wannan. Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Can kuma ya ce lan tarani.
Ka sanan nusus masha Allah. La tudrikul absar misali, ka gani ko?
La tudrikul absar.
Yake cewa wasu daga cikin sahabbai sun yi inkarin cewa bayan da za a yi wato Manzo Muhammad dan Abdullahi ya ga shi ubangijinsa da gani na ido ba zai yi ba. Wannan kuma haka ittifaqan ne akan wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam cewa ba a ganin Allah ko an je gobe kiyama.
La duniya wala lahira.
La duniya la lahira, ba a ganin Allah, mustahili ne, ba zai yiwu ba, muhalun ne a ga Allah. Hatta Muhammadu Rasulullah bi azamatihi, bi maza, bi karamihi, da girmansa da buwayansa da wato ɗaukakansa da darajansa, shi ma ba zai ga Allah da ƙwayan ido ba, balantana kuma koma bayansa. Ba a ganin Allah, ba a ganin Allah. Sai dai Allah ya iya amfani da wani abin da ta hanyar wannan abin za a ji saƙon Allah, ko a ji Allah ɗin yana misali cewa ga abin da ke da buƙata, kamar misali mala'iku da ya amfani da su tsakanin shi da mutane, sai ya aiko da mala'ika ya ce ku yi kaza, sai kuma su mutane sai zama to me ake cewa an yi sanar da wannan saƙon, misali kamar annabawa da manzanni, su kuma sai sanar da me ake cewa mabiyansu. Amma ba a ganin Allah la duniya wala gobe kiyama. Qatibatan, hatta manzanni hatta annabawa ba sa ganin, ba za su ga Allah ba a gobe kiyama. Hatta mutane suke cewa an je gobe kiyama za a ga Allah, duk wannan me ake cewa a ƙa'id na makaranta ta Ahlul Bait wani abu ne wanda yake mustahil,
Ba ƙabilin lirru'ya ba ne ba shi.
ba zai taɓa yiwa ba a gansa. Saboda ba ahsantum, saboda me? Saboda ba wato abu ne wanda ke cancanta da a gansa din ba. Ƙwayan ido ba a halice ta ba dan ta ga Ubangiji.
La ta duniya wala ta lahira.
Ahsantum. To sai yake cewa me? Yake cewa wali ba'dihim, a haska mana ya zama to mahallin shahid, wali ba'dihim fil khilafa. Aha, wasu kuma a cikin daga sahabbai din sun yi me?
Sun yi saɓani a khalifanci.
Akan wajen abin da shafi wato abin da shafi halifanci. Wasu sun ce al-Imamu Ali cancanta shine halifan manzon Allah, wasu sun ce a Abubakar ibn Abi Quhafa ne. Wa tafsilu, na'am,
Waɗanda suka ce Imam Ali ya cancanta sun gina ne akan wasicin da annabi ya yi, cewa annabi ne ya nassaba shi,
akan bayanan da muka shayi nusus mun sha karanta mana.
shi kuma annabi daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahsantum. Wa ma yantiqu anil hawa. Wa tafsilu yake cewa wannan bayani rarrabe rarrabe ɗin nan kalamun ne ma'aruf, wato wani abu ne wanda yake sanannen zance ne cewa sahabbai sun samu mi khilafa, wato saɓani a tsakaninsu, ikhtilaf kai a tsakaninsu.
Ikhtilaf.
Wa kadhalika yake cewa haka kuma li ba'dihim, nan ne mahallin shahid, haka nan ma ga su sashen sahabbai din, fi qitali ba'din wa la'ani ba'din wa madha ba'd wa itlaqi takfiri ba'di madha ba'di madha ba'di aqwali madha ba'din ya kamata ya zama to yake cewa aqwali ma'rufa ne wannan, Amma in mun bi da ataf ne sai zama to mi takfiri ba'di aqwali ma'rufatin.
Wa itlaq takfir ba.
Yake cewa wasu daga cikin sahabbai sun yi mi sun wato kashe waɗansu sahabbai. Qital ya ce sun yaƙi waɗansu, in ma ba mu ce kashewan ba, balantana kuma an kashe ɗin. Wasu sahabbai sun kashe waɗansu sahabbai. Kisa, kar ka ce mana a'a wai ko yaƙa ne, nan ba yaƙa yake nufi ba.
Hatta na Aisha an ce ita ma kashe tan suka yi.
Ahsantum. Cikin littattafansu ne Mu'awiya ne ya mata rijiya, ya ɗora wani abu akan rijiya ɗan ta burma ta faɗa, daga nan ne ya zama to sanadiyan wafatinta.
Saboda ta tsone masa ido.
Ba wai an ce bane. Eh, ba wai an ce ba ne ba. Ina so in faɗa.
Ta hana shi ya sakata ya mulki.
Jazakumullahu khairan. Kaga su ɗin dai ne, su ya su ɗin ne.
Tana magana tana tsawatarwa cewa wannan fa yana ɓarna.
Eh na'am, na'am, Mu'awiya ne. Rijiya, ai ka san wanda ya zauna karkara, akan zo a yi rami mai zurfi, sai a sa wani abu kamar wani ko bahu a rufe abin, amma ya zama to kwaba kwaba ne ta yadda in mutum zai iya faɗawa kawai sai ya burma. To haka Mu'awiya ya yi ma uwar mu'minai. Yana na cikin littattafan su ƴan uwan ahli sunna. Shi ya kashe ta. To yanzu kuma bayan wannan zance me kuke so kuma faɗa akai?
Ga ma Ibn Taymiyyah ai ya tabbatar, illa iyaka shi bai kama suna ba, amma ya ce wani sashi ya kashe wani sashi ko ya yaƙi wani sashi nasu.
Bai kama suna. To kaga ya ce mi fi qitali ba'din, sashen sahabbai sun yaƙi sashen sahabbai. In mun fassara shi da wannan, kaga alal aqalli sun zagi, sun yi, sun yaƙi junansu. In mun fassara shi kuma da me?
Kaga ko yaƙi ai ya fi muni akan zagi.
Jazakumullahu khaira. Yaƙi. Kaga wato in ka ce ka yaƙi mutum, wato yanzu ya nuna cewa kawai ka kashe shi ne.
Yi mana. Tunda dama nasara in dai kai ka samu galaba za ka yi kisan ne, in shi ma ya samu galaba zai kisa.
Ya baka da ahsantum. Haka ne. To sai ya ce mi?
To kuma me Allah ya ce akan kisa?
Sai ya ce wala ani ba'd. Wala ani madha ba'din. Ya ce wato waɗansu kuma sun yi mi? Sun tsine wa waɗansu, wato waɗansu sahabbai ɗin sun tsine wa waɗansu sahabbai.
Sannan kuma kama kalla a nan ɓangaren batun tsinuwa ɗin nan, ko da yake ta halatta a Ƙur'ani cewa tsinuwa, amma ai sai wanda ya cancanta, ya cancanta kamar yanzu shaiɗan
Na'am. Dama tsinuwa ai eh na'am. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim.
jefaffe ne, tsinanne ne saboda ayyukansa munana.
Ahsantum, ahsantum.
To in aka samu ɗan adam shi ma ya zama shaiɗani, za a iya tsine mishi.
Eh na'am, ai shi la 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 la.
Amma wanda bai cancanta ba, wanda yake mumini ne, kaga shi in aka tsine mishi ai kaga ana.
Shi alqur'ani da ya kawo, kamar ya kawo abin da ake ce mishi wato ka'ida ce. Shi alqur'ani misali in ya ce misali maƙaryata, kaga ka'ida ya kawo kulliya. Sai a duba ga cewa su wane ne masadik ɗin maƙaryatan.
Maƙaryaci.
Idan an ga wannan maƙaryaci ne sai a ce to yanzu yana cikin ƙarƙashin wanda Allah ya la'ance sa.
Allah ya la'ance shi da muminai da mala'iku.
Ahsantum. In an ce misali wani misali fasiki ne, sai aka ce to alƙur'ani ce misali an la'anci fasiki, ya la'anci fasikai. To sai mu dawo cikin su musulmi ga cewa su wane ne wato suke fasikai. Sai a ce a idan mutum ya yi aiki da kaza iri na kaza to shi fasiki ne. To sai zama to shi ma yanzu wancan ƙa'ida din.
Ya shiga cikin waccan.
Ahsantum.
In azzalumi ne kamar yadda suka yawaita yanzu a duniya,
In azzalimi ne, ahsantum, kamar yadda zalunci yanzu ya zama to ruwan dare a duniya kamar yadda kuka faɗa.
sun kwashe dukiyar al'umma
Ka gani? To in wannan zalunci ne misali, in wani azzalimi ne, to sai kuma ya shiga cikin ƙarƙashin wannan ƙa'ida din ta cewa shi ma yanzu ya yi mi, ya zama to azzalimi. To haka alƙur'ani yake. Na'am, wani lokacin yakan shakhasa mutane idan wato kafircin su ya bayyana a fili.
kamar Fir'auna.
Ashazakumullahu khaira, ahsantum. Allura ko? Kamar irin misali matattakin waɗansu annabawa. Ka gani ko? To sai yake cewa mi wala ani ba'adin, ba ma haka nan ba, wa itlaqi takfir. Wato sakin kalma ta kafirci ga waɗansu. Cewa wane sahabi kafiri ne, wa ke gaya ma wannan? Sahabi ne ke gaya ma ɗan uwansa sahabi cewa kai kafiri ne. Ka kafirta. Kamar yadda sahabi ya makaranta mana ta kafirta sahabi. To yanzu wannan Ibn Taymiyyah ke cewa wato sahabbai waɗansu sun kashe junansu, sun yaƙi junansu, wasu sun la'anci junansu, wasu kuma sun kafirta junansu. Sai ya ce mi ƙarshe a haska mana da Allah. Sai ya ce kai aqwalun ne wanda suke ma'arufa. Ka gani kuma Jamilu a ƙarshe ce me aqwalun ne mai cewa ma'arufa. Wannan wani wato zantuttuka ne suke sanannun zantuttuka, bai buƙatar wani ya inkari. Zantuttuka ne sanannu a cikin duniya ta tarihi. Abu ne sananne, ba wai wani abu ne wanda ke ba ahsantum, ba wai wani abu ne ke ɓoyayye ko an ɓoye sa ko a aqwalun suke ma'arufa ne wannan.
Ba baƙon abu ba ne.
Bai buƙatan sai an ce misali a'a bai fa a'a ma'arufa ne. Da an ce abu wato ma'aruf, sanannen abu. Sanannen abu.
Da haka wanda ma ya zo ya ce ai ban da labari, to shine ma abin mamaki.
Shi ne bako, shi za a yi mamaki a kansa, ta ya aka yi ma ba kama da labari.
Baka san ana ciki ba wannan yanayin ba.
Ahsantum. To wannan mahal shar shine me yanzu ga abin da sahabbai suka yi. Ka gane shi abubuwa guda uku ya kawo mana akai. Sun yaƙi junansu, sun wato la'anci junansu, sun kuma wato kafirta junansu.
La'anci.
Idafatan ya ce ai wannan wani abu ne da ke ma sananne. A gani ko? To ban san me za su cewa su masu cewa yan shi'a suna zagin sahabbai, shi kuma wannan me ke sunansa? Sannan sai mu zo kuma za mu kawo hukunci, za mu shiga cikin wannan majmu'ul fatawa din, mu kawo hukunci wanda zagi sahabi.
To.
Na'am, dole ne Malam Jamilu, dole ne, tunda ba su ma kai wanda ya kaza, sahabbai sun zagi junansu, wane ya zagi sahabi, wance ta zagi sahabiya, sahabi ya zagi wance. To sai mu zo mu ga kuma me hukuncin su, tunda akwai hukunci.
Hukuncin wanda shi Ibn Taymiyyah ya kawo kenan.
Eh na'am, za mu kawo a nan gaba insha Allah, duk za mu zo abin daki daki mu kawo hukunci a cikin littattafansa. Na'am, lazim mu kawo Malam Jamilu, lazim ne mu kawo saboda duniya ta gani. A haska mana shi ma wannan littafi ɗin, in ƙara kawo wani abu na shi wato littafin da na shi Ibn Taymiyyah ne shi ma wannan. Yana cewa
Kuma kamar yadda kuka yi bayani, irin waɗannan za ga malaman ba sa kawo irin waɗannan a cikin masallatai su gaya wa al'umma.
La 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 la, ai ba zai yi Malam Jamilu, to ai an kawo za a yi musu tawaye ne ai.
A ce to ai kuke ta cewa yan shi'a suna kaza, ashe duk gashi.
Jazakumullahu khairan. To ai mutane su gano wallan su, za a gano wato mai tsiraran su. Ai ba sa san irin wannan karatun. Su abin da suke so su zo su aza wannan iccen ko wannan katako da lasifikoki haka, sai mutum ya ɗora kawai ya dinga amayo abin da ke cikin kansa ba na ilimi ba, kamar irin maganganun dabanci, zagi, aibata waɗansu, zagin waɗansu malamai ɗin, cin mutuncin waɗansu mutane, shi ne aka ɗauka karatu.
Ai ta faɗin bid'a bid'a bid'a.
A yi ta faɗin wato wasu abubuwan da suke in ka bi sai ka cewa ba wannan. Wannan shine karatu. In ya ɗauko ayan da take misali ya kamba ma kowa wannan aya ɗin. Wannan shine ɗauko mana littafi, karanta mana mu gani me yake cikin littafi, al'umma ta gani, ta ce ta bibiya, ta sa alama, ta riƙe wajen. In 'ya'yansa sun zo suna su cewa wannan fa kun ga abin da ake akan suwa ne, ku kiyaye, ku farga, ku farka daga bacci, ku bi hanya ingantacciya, ku bi makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Hani allakum Malam Jamilu, madalla madalla da mutum ya samu kansa daga cikin waɗanda suke mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Yau a ce wannan mutumin wato yana bin makaranta ce ta iyalan gidan manzo, makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Ni ban san ba ko kuma dan yana kan makaranta ne, amma a ce kai yanzu kai kana kan makaranta ta Ahlul Bait, wannan ba ƙaramin tawfiki ba ne ba. Babu wani tawfiki ko dacewa ko gamdatakar da mutum zai samu sama da ya samu kansa daga wato me ake cewa cikin mutanen da suke bin makaranta ta ahsantum, ahsantum.
Mabiya Amirul Mu'minin alaihi salam, ƙofar ilimin manzon Allah.
Duk wata dacewa wata dace kuma tafi wannan. Ai duk wani cin riba ko cin nasara za ka samu a rayuwarka ta duniya, to kuma bayan wannan yake. Saboda mutum zai alfahari da cewa ya bi wasiyar manzon Allah. Mutum zai alfahari da cewa yanzu bai kauce ba daga wato wasiyar da manzon Allah ya, to sai aka samu kai yanzu me ake cewa kana daga cikin mutanen suke sun bi wannan wasiyar. Kaga abin godiya ne. Ai ma abin ka samu wato kai ma Allah ta'ala godiya ne, tawfiki ne, ba bisa wato hadari ba ne, tawfiqin dace ne, gam da takar ne.
Sosan tawfiƙi ne tabbas, dace ne.
A haska wannan littafi na Minhajus Sunnati Annabawiyyati fi Naqdi Kalam Shi'ati Al-Qadariyya na dai shi Ibn Taymiyyah din ne Al-Harrani. Littafin shi ne wanda yake ma'arufi, wanda ya wato me ake cewa abin da yake kira da wato naqadin wato zantuttuka na Shi'a Al-Qadariyya. Cin cikin wanda me ake cewa ya yi bayanai sosai a cikin shi littafi din akai. Wanda ya ta haƙiƙin littafin shine Muhammad Rashad Salim.
Wata malam baka karanta Taqiyuddin ɗin can ba.
Eh, to ai me ake cewa na karanta ɗazu ai. Na karanta kawai da muke da na karanta a wancan littafin nasa.
Ko sunan da suka bashi, sunan da suka bashi ne matsayin ne
Eh, a Majmu'ul Fatawa ai haka na karanta saboda amana ce ta ilimi ai.
ya nauyi Taqiyuddin.
Na karanta cewa Taqiyuddin ne shi kamar yadda su suka rubuta, ni ma na karanta. Amma Taqiyu din ne ban sani ba. Yanzu dai ni na rubuta abin, na karanta abin da ke bayan bango littafi ne. Sai kenan yanzu kasanto littafi ne na mutum kwara ɗaya Malam Jamilu, ai kaga kenan na riga na karanta a wancan safaha din ko a wancan littafi din kenan already na riga na karanta.
Haka ne. Sosan gaske haka yake. Na'am.
Shi sa ma na tsatsallake sunakin mutane sai ce kawai Alharrani din, Alhambali kuma Ad-Dimashqi. Wanda ta haƙiƙi littafin Muhammad Rashad ne Salim yake cewa Annashiru Jami'atul Imami Muhammad bin Sa'ud Al-Islamiyya At-Taba'atu Al-Ula. A cikin wannan bugu na farko wanda aka buga a shekara ta 1406 a shafi na afwan juz'i na 7 a shafi na 137 Juz'i na 7, shafi na 137, ya kawo magana a nan inda ya nuna cewa wato mutane dukkansu suna son wato abin da ya shafi mai ake cewa sahabi Abubakar da kuma wato Umar da Uthman.
Mm.
Amma a cikin nan bai kawo Usman ba, sai ce a'a, musamman dai Abubakar da Umar.
Mhm.
Sai ce amma sai banda al-Imam Ali alaihi salam, shi Imam Ali alaihi salam an samu sahabbai sun yi mishi kaza da kaza da kaza. Ce to kaga shi a nan wurin a lokaci guda yana so ya tabbatar da wani abu ne, amma mu kuma a lokaci guda kuma ya amfane mu wannan abin da ya kawo akai a bahasin da muke akai yanzu ya amfane mu.
Mm.
Shi kuma a san da yake kawo zancen.
Yana so ya suka.
Ahsantum, jazakumullahu khairan. Ai shi yasa mutum in dai ba ma'asumi ba ne, Malam Jamilu, in dai ba ma'asumi ba ne ba, to abubuwa da yawa za su fako masa. Shi yana ganin cewa ga inda ya mayar da hankali a nan, an lura ko, amma kuma yakan manta da wani abin. Shi yanzu hammunsa yana so isar da wani saƙo ne saboda ya suka ga al'imamu Ali alaihi salam. Amma a daidai wannan lokacin da yake wannan sukan kuma ya zamanto walle ne, tsirara ne ga su waɗancan.
Mm.
An lura, ka gane? Wato tsirara ne ga halifa na farko, ga halifa na biyu, ga halifa na uku, ga sahabbai umuman.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Tsirara ne gare su.
Sannan yana ƙoƙarin ya isbatan abin da Shi'a suka tafi a kai cewa da kuma ruwayar Annabi cewa wanda ba mai son ka sai mumini, ba mai ƙin ka sai munafiki.
Eh, ahsantum. To kaga dai jazakumullahu khairan, ahsantum kaseeran, Malam Jamil, ahsantum kaseeran.
La yuhibbuka illa mu'minun.
Na'am, wala yubghiduka illa munafiq.
Illa munafiqun.
Ahsantum, ahsantum kaseeran. Wato idan haka ne kuwa, ka kenan zai tabbata cewa kenan umumin ko kuma wasu daga cikin sahabbai kenan yanzu ga me ake cewa suna daga cikin waɗannan masadiq din.
Ruwayar Annabi ta hau ta bi ta kansu.
Eh, ta hau akan su. Na'am. Ga abin da ke ana iya haska mana, duk da yake ban san rubutu nawa kaman ko yayi karanci ne ko kuma ni ne, na'am, ko ana gani. Ina cewa arrabi'u anna Allah qad akhbara, kamar yadda ke cewa annahu sayaj'alu lil ladzina amanu wa amilus salihati wudda. Yace wa hadha wa'adun minhu madha sadiqun wa ma'lumun anna Allah qad ja'ala lis sahabati madha mawaddatun. Yake cewa fi qalbi kulli muslimin, la siyama man al khulafa. Ka gani ko me ya ce? La siyama man al khulafa.
Mm.
Daga nan sai ce mi? La siyama Abu Bakrin wa Umar. Ban san ko an ga rubutun.
Mm.
Yake cewa fa inna amata sahabati wa tabi'ina, me yake cewa? Kanu maza yawaddunahuma. Daga nan sai ke cewa mi? Wa kanu khairal quruni. Amma sai ce mi? Ga mahallin shahid a nan, walam yakun kadhalika aliyun,
Mm.
walam yakun kadhalika aliyun.
Kazalika Ali.
Sai ce mi? Fa inna kathiran min as-sahabati. Shuf, ba wai kaɗan ba. Istami'u, ku saurara da kyau, duniyar musulunci da duniyar malamai da duniyar ɗalibai iri na, ku saurara da kyau. Ibn Taymiyya ke magana a cikin littafi na Minhajus Sunnati. Fa inna kathiran
Kalmar ta yi nauyi da yawa.
laysa ba'd.
Mm.
Fa inna kathiran mimman awwalan min at-tabi'in la, zai kawo tabi'in din, amma sai ya fara kawo wanda suke gaban tabi'in.
Mm.
Fa inna kathiran min as-sahabati wat-tabi'ina kanu madha yubghidunahu. Wannan ne kawai? La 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 la. Sai ce mi? Wa yasubbunahu, laysa la'an, wa yasubbunahu wa yuqatilunahu.
Mm.
Hu hu ɗin nan da al-Imam Ali alaihi salam ne.
Ya subhanallah.
A cikin wannan littafi Minhajus Sunna na madugun salafawa Ibn Taymiyyah al-Harrani al-Hanbali ad-Dimashqi.
To amma shi ya yarda da ingancin cewa Annabi ya ce wanda yake son Ali mumini ne, wanda yake ƙin shi.
Hadisin nan ya kawo, ya ta ƙoƙarin ya mishi tawili, amma ya ƙi tawilantuwa. Malamai sun mai rudududu, malamai na yan uwan ahli sunna sun mai kaca kaca.
Sun masa rubdugu.
Eh, ahsantum. Ba zai yi ba ne ba, ai ba zai yi ba ne, saboda in ya matsa can ko ya dafa can ko ya liƙe can, to wani wuri zai tabbata ne.
Sai ya ɓulla ta wani gurin.
Waɗansu wurare ma kawai ƙofofi da yawa za su buɗe. Kamar mutum ne idan ya samu Me ake ce mishi, kaman ruwa sun zo mishi a wato sai ya ce bare dace wajen kofan, to sai ga kofofi da sun wannan ne.
In ruwan ya taho da ƙarfi,
Bai yiwa ya zama to ya wannan.
Ba zai tarbu ba.
Ba zai turba ne ba. Ya yi ta ƙoƙarin ya sa wato me ake cewa ya sa mutane ƙiyayya ta al-Imam Ali.
Ya sa shakku a ga ruwaya ɗin.
Shi ya sa waɗanda suke an samu waɗansu mutane a yau zamanin da muke ce akai waɗanda ba su da rabo gobe kiyama, har ma dalilin da sa suke wal iyaz billah har suke ce ma al-Imam Ali munafiki ko suke zagin sa ko abin da ya kama da wannan, dogaran su ne da irin waɗannan littattafai din na Ibn Taymiyyah.
Wal iyazu billah.
Anan ne suka gani, a nan suka sha, a nan suka ɗauka, suka je suka ɗauka cewa addini ne. Alhali mun karanta irin wannan wuri din, Sayyida Ummu Salama tana cewa me yasa kuke zagin manzon Allah? Sahabin da ke ce mata haba, ya zaki ce mana zagin manzon? Ta ce eh mana, kuna zagin wanda manzon Allah ya ce in an zage sa ne aka zaga. Kuna zagin al-Imam Ali, kuma sai ku ce ba ku zagin manzon Allah. Da kun zagi Imam Ali to kuma yanke shakku, kawai kun zagi manzon Allah ne. Shi yasa ni nace da ku me yasa kuke zagin manzon Allah?
Me yasa kuke zagin manzon Allah?
To kaga wannan an samu mutane a wannan karnin da muke rayuwa, a wannan duniyar tamu ta yau, har wani ya buɗe baki ya ce Imam Ali munafiki ne.
Subhanallah.
To Imam Ali kaza ne misali. To ban san me zai da wancan hadisan na manzon Allah ingantattu wanda su yan Umar Arsan suka inganta. Ba zan shiga hashiya sosai, bari in dawo ana.
Dama minti 2 gare mu.
Cewa me fa inna kathiran min as-sahabati Malam Jamilu, diyawa daga cikin sahabbai, ba wai yan kaɗan ba, diyawa daga cikin sahabbai da kuma diyawa daga cikin tabi'ai sun kasance suna ƙin al'imamu Ali, yubghidunahu, suna ƙinsa. Bayan nan sai me? Suna zagin al'imamu Ali. Sahabbai ne yan kaɗan? La, Ibn Taymiyyah bisa lafazinsa, bisa mataninsa, yanda mataninsa ya kawo cewa fa inna kathiran, kuma ya yi ƙoƙarin wannan ne yana so ya ce da yawa daga cikin mutane, balma mafi yawan mutane suna son halifa na farko da halifa na biyu. Mafi yawan sahabbai suna son su, amma mafi yawan sahabbai ɗin nan waɗanda suke son Abubakar da wato Umar, to waɗannan sahabban kuma su ne suke ƙin al'imam Ali, saboda mafi yawa ya ce su suke ƙin Imam Ali, kuma su suke zagin al'imam Ali, su ma ne suke yaƙar Imam Ali alaihi salam.
Kuma a nan ba wai tadlisi ba, abin da ya gani ne a nan gurin da yake me za a ce kamar basirar shi ce taɓa ce, sai ya isar da wani saƙo.
Ba ta dalili ba. Ya isar da wani saƙo, amma ya manta cewa kuma wato mu isar da wani saƙon da ya zai mana alkhairi ne. Saboda me? Saboda ya kawo bayanai akan cewa kenan sahabbai sun zagi al-Imam Ali. Shi da kanshi ya tabbatar cewa me? Cewa yasubbunahu, yasubbunahu kuma suwa yan kaɗan, fa inna kathiran, ya ce suna ƙinsa, suna zaginsa, suna yaƙarsa. Kaga yanzu me ya tabbata a cikin bahasin mu? Da yawa daga cikin sahabbai suna zagin al-Imam Ali alaihi salam. To dama zagi musulunci ne? Kalla, zagi ba musulunci ba ne ba.
To me yasa sahabbai suka yi?
To ina me yasa suka samu, ina suka samu wannan sunna din? Wa ya koya musu wannan bid'a din? Saboda ba sunna bace wannan. Bid'a ce.
In ma sunna ce tasu ce, ba ta annabi ba ce.
In sunna ce ta ce ba ta annabi ce ba. To in sunnan ce, idan duk sunnan take ba ta annabi ce, sunanta bid'a ne.
Kaga ko mu shi kuma musulmi an umarce shi ne ya koyi da sunna annabi.
Da ya koyi da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Malam Jamilu, wannan shine abin da ya sawwaka. Akwai wani littafi din na Az-Zahabi, amma lokaci yayi mana.
Eh, lokaci yayi gaskiya.
Idan Allah ta'ala ya kai mu wato wani zama na gaba, sai mu zo da shi, shi ma mu nuna mu duniya mu gani me ya ce a nan, me yasa wannan maganar shi ma. Insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na biyu. Idan muka dawo zai zama lokacin naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin, amma yanzu za ku ɗan dakace mu. To alhamdulillah, mune wa masu kallon namu masu girma barka, kuma kamar da yadda aka sani yanzu lokacin naku ne, kuma muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. Don haka sai mun ji daga gare ku, amma yanzu ina ganin kamar akwai saƙonni haka daga masu kallon namu masu girma da suka turo da saƙonni. To dai suke ta sauka ma saƙonnin sun ƙi zama waje guda. To akwai wannan kamar Malam Tahir Ahmad yake cewa, na'am, saƙon nashi yake, to yanzu haka kuma muna yake cewa assalamu alaikum. To muna da baƙo yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanallah, ga dukkan alamu kamar mun rasa ainihin bakon namu, da fatan za a sake neman mu domin ya zama an isar da saƙon da aka so gabatarwa, saboda kira ɗin ya riga ya yanke. Kamar yadda nake cewa akwai saƙonni haka da suka sako. To, assalamu alaikum warahmatullah.
An Jamilu, barka da wannan lokaci.
Yawwa, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da ƙoƙari. Malam Muhammad Ali, barka da ƙoƙari.
Da fatan an wuni lafiya.
Gafarta malam, barkanku da wannan lokaci, muna godiya sosai.
Malam Jamilu.
Maganar dai tana can ƙasa ƙasa, ba ma ji sosai.
Ok, na ce Malam Muhammad Ali da Malam Muhammad Jamil, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Ilahi amin.
To masha Allah, muna godiya sosai, muna godiya sosai, gafarta malam.
Alhaji Abu Talatan Mafara, mune muku maraba.
Umar Badarawa ne ke magana ba.
To Malam Umar Badara ne, da yake muryar ta yi ƙasa ba ma jin ka sosai. Malam Umar Badara, da fatan an wuni lafiya.
Ok, to. Lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla.
Malam Muhammad Ali, ni tambaya nake so na yi guda ɗaya ko kuma tsokaci guda ɗaya.
To Allah ta'ala ya sa mun sani.
Shin nan daga nan da muke a raye yanzu bayan shekara 1000 da wani abu baya,
Na'am.
idan an kafa abu ɗaya na wani sahabi wanda misal ɗin umma ahli sunna suka amince da shi, nan da nan za a ce ka zage shi.
Na'am. Na'am. Akid.
Wa'ancin mutane da ake magana, wala Allah wani ya ga manzon Allah kuru-kuru, wala Allah wani ya ga wanda ya ga shi manzon Allah sassan kuru-kuru da idanunsa, amma kuma ya iya daga harcensa ya aibanta Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Akid.
Din Allah, shin ya yi imani da wannan saƙo da manzon Allah ya zo da shi ko dai bai imani ba?
Na'am.
Shi ne tambaya na.
Lalle abu ne wanda yake
Na'am.
In dai har mutum zai zagi Imam Ali, ga irin hudubobin da manzon sallallahu ya yi,
yana buƙatar tunani.
Na'am.
ga irin su Gadir, ga babu kaza, shi ma Imam Ali shi ne kaza, shi ne takobin kaza, amma kuma ka iya zagin sa, shin Imam Ali ba sahabi ba ne shi?
Na'am. To wannan tambaya ce kuma wala Allah za mu iya cewa to ita tambayar nan taku za ta iya fuskantar ba wato ni kaɗai ba, duk ma masu kallon mu za su iya ba da amsan tambayan nan.
Gaskiya Malam Muhammad Ali, abin yana da ban tsoro gaskiya fi sabilillah.
Na'am. Abubuwan sai addu'a.
Ubangiji Allah ya fahimtar da mu kuma Allah ya sa mu tashi lafiya mu
Muna godiya sosai
Ilahi, ilahi
tashi
Malam Umar
amin.
lafiya.
Badarawa, mun gode sosai da mudakhala.
Muna godiya sosan gaske. To, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, ko ta yanke ne.
Kamar wayar ta yanke ko? To subhanallah, ga dukkan alamun mun rasa ainihin bakon namu, wayar tashi ta riga ta yanke. Kamar yadda nake cewa akwai wannan bawan ke cewa don girman Allah, to ikon Allah, shi yanzu wannan bawan Allah din yana neman a saka shi ne cikin ko kuma yana neman wani abu ne.
Allah sarki. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Jamilu Yusuf.
To ma Alhaji Abu, da fatan an wuni lafiya.
Na'am, na ji ka ce bara Alhaji Abubakar da Babara ina tafi ne.
Eh, sosan gaske, lokacin da yake murya shi ba ta fita sosai lokacin da ya kira wayar, sai zama munan ba ma jin shi, sai na yi tsammanin murya kai ne.
Eh wallahi. Eh wallahi, Alhaji Abu da Fafara na gaishe ka da kai da Malam Muhammad Ali.
To Malam Alhaji Habu, muna godiya da sada zumunci, mun gode sosai.
To muna godiya sosan gaske, da fatan kun wuni lafiya tare da iyali duk lafiya.
Lafiya lau malam, Allah saka muku alheri. In dai rashin da muka yi nan Talata Mafara, yayan Malam Abubakar Nuhu Alhaji Malam da Allah ya wa cikawa.
Ya subhanallah, subhanallah.
To Allah ta'ala ya rahamshe sa.
Lalle jiya ne Allah ya masa cikawa wallahi malam Alhaji Malam ya
Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi,
Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin.
ya albarkaci zuri'a.
Malam, yau zan ɗan kira ɗan uwan malamai su taimaka su soke nauyin da Allah ya aza masu.
Eh.
Na'am.
Su taimaka wa kansa yadda ake cewa za a tambayi wanda Allah ya bawa dukiya dangane da al'amarin dukiya da wanda aka bawa iyali, to haka malamai su ma za a tambaye su haƙƙin da Allah ya aza masu.
Na'am. Eh na'am, ruwaya ce sosai.
Na'am, in muka dubi yadda Qur'ani yake ba da labarin kissa ta shekaru 1000 da suka gabata na wasu al'ummu da suka yi alheri da wanda suka yi ba alheri ba. In ka dubi Ashabul Kahfi, ai ba wasu mutane ne wanda suka ɗauki takubba suka je Kuma cikin Alƙur'ani.
Na'am.
In ka dubi mata Annabi Lut alaihi salam, ka duba yadda Allah mata Annabi Lut alaihi salam, amma Allah bai ruha ta ba. Allah ya ce ga abin da ta yi kuma ga abin da ya same ta. In ka dubi matar dan Annabi Nuhu alaihi salam, Allah bai ruha shi ba, dan annabi ne, amma Allah ya ce ga abin da yi. In ka dubi matar Fir'auna, duk annaka a doron ƙasar nan ba za ka ƙaliya min al-musrikin fir'auna Allah ya kira shi.
Na'am.
Amma sai yi matarsa ya ce matarsa kaza ce, ya faɗi aikin da ta yi. Kuma in ka dubi irin Iblis, wanda sai da shekarar kimanin shekara 60,000 yana limami na mala'iku sararin samaniya, amma rana ɗaya da aka ce ga abin da aka yi buƙata in ji Ubangiji sai bai yi ba, sai dai ba me ya same shi, tsinuwa da nan ta same shi. Saboda al'ummar nan ta taimaka ma kanta mata malamanta, yadda annabawa da manzanni ake cewa wala nasu alal ladina ursila ilaihim wala nasu alal mursalina. To bayan annabawa da manzanni, malamai ne ke gane wannan wurin. Sai idan ka taimaka ma kansu su soke nauyin da yake kansu, su faɗi wanda ya yi aiki. Allah adalin sarki ne, ka faɗi wanda ya yi aikin ƙwarai da wanda bai yi aikin ƙwarai ba. Da wannan ne addinin nan zai rayu. Ba a kare addinin nan ko da ƙarya, ko da ai ma sheri kai, to ba za ka iya kare shi da ƙarya ba.
Na'am.
Allah na son ka kare shi da adalci, don shi annabawa da manzanni suka koyar. Shi ne cewa malamin kin malam wannan shiri sosai, muna jin daɗin sa.
Na'am.
Allah saka mu da alheri, malam saka lafiya. Na gode.
Ilahi amin.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Muna godiya sosan gaske Alhaji Abu Talata Mafara, Allah saka da alheri. Mun gode sosai, da fatan kuma ainihin malaman za su ji wannan kira naka. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu kira ɗin ya yanke, don haka muna fatan wanda ya kira mu zai sake jaraba neman mu insha Allahu domin ya isar da saƙon shi. To kuma muna tare da bako. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam. Allah gafarta malam da mai gabatarwa, barka da ƙoƙari.
Yawwa, mune muku barka da fatan an wuni lafiya.
Barka da ƙoƙarin ku, ya ƙoƙari. Malam, muna godiya na tafiya alkhairi da wannan maudu'i, muna jin daɗi abin da ake gabatarwa.
To masha Allah, muna godiya da sada zumunci malami, mun gode sosai.
Ubangiji Allah saka alkhairi.
Ilahi
Sunana Bashir
Amin ya Allah.
amin.
Abubakar daga Zaria.
To Malam Yusuf Abubakar ko?
Bashir Abubakar daga Zaria.
O Malam Mansur Abubakar daga Zaria. To muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai Malam Mansur.
Bashir, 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 Bashir.
Aha, Malam Bashir. To na'am, da yake murya ta ko ban sani ba ko matsalar daga waya ce, sai ya zama ba a ji sosai, murya ta ƙasa ƙasa muke jin ku.
Eh, na'am.
Malam Bashir Abubakar daga Zaria, muna godiya sosan gaske.
Eh, to saka.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri. To madalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ina wuni.
Da fatan an wuni lafiya, ya gida?
Lafiya lau malam, ya gida, ya kwana biyu?
Alhamdulillah da godiya.
Ana magana da Hassan daga Kaduna.
To Malam Hassan daga Kaduna, da fatan duk kuna lafiya.
Lafiya lau malam, muna gaida Muhammad Ali.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Muna jin daɗin wannan shirye-shirye.
Muna godiya, muna godiya gafarta malam.
Muna son Allah, Allah ya sassaka, Allah ya sassaka.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
La ilahi ya rabbi.
To amin ya Allah.
To mun gode sosan gaske, Allah ya saka da alheri. Na'am. To ban sani ba. To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu mun rasa shi ma wannan bakon namu, da fatan zai sake neman mu. Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Akwai sako daga Malam Gambo Buhari Fatimiya, yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, yan Fatimiya Group suna gaishe da mai gabatarwa Jamil Yusuf tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali. Muna godiya da wannan bahasi, Allah ya karo hasken makaranta.
Amin.
A Malam Gambo, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Amin. Mun gode sosai Malam Gambo, a gaishe da 'yan Fatimiyya.
Kuma yana sanar da saƙon wata rasuwa da aka yi a can wannan, cewa akwai wata baiwar Allah, mahaifiyar Alhaji Ibrahim Ahmadu, wanda shi ma ana kyauta tsammanin ya yi shahada a waƙi a Zaria.
Na'am.
Allah ya mata rasuwa da kuma ƙanwar shi Wasila. Fatan Allah ya musu rahama, Allah ya musu gafara.
To
Yanzu haka wato sun yi accident ne, jana'izar ma sai gobe za a yi ta.
Allah ya gafarta masu. Subhanallah.
Fatan Allah ya musu rahama, Allah ya lulluɓe su da rahama shi da kuma sa su cikin ceton manzon rahama da iyalan gidansu tsarkaka.
Subhanallah. Subhanallah. To Allah ya musu gafara, Allah ya yafe masu kurakuransu, ya albarkaci baya da suka bari.
Na'am. Na'am. To sannan kuma ina ganin akwai saƙonin da yake yanzu suke ta sakkowa, kasantuwar ba a kunna saƙonan da wuri ba, sai zamana wasu duk sun je ƙasa sosai.
Na'am.
To shi ma wannan yake cewa Ubangiji Allah ta'ala ya muku albarka. Na'am.
Amin, amin, amin ya rab, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am. Assalamu alaikum. Subhanallah. Wato akwai tangarɗa ce sosan gaske, sai ya zamana kiran ya shigo ya yanke, ya shigo ya yanke.
Na'am.
Da fatan masu kalan namu masu girma za su ci gaba da haƙuri kuma su ci gaba da nema insha Allahu har ya zamana an dace. Akramakallah, ina ganin akwai wani abu da za ku faɗa kafin wani kira ɗin ya shigo.
Na'am. Na'am.
To yanzu haka ma dai muna da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina tsammanin duk dai matsalan ce ta ainihin shi sabis ɗin.
Eh, matsala ce ta network sosan gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Jamilu, barka da aiki.
Yauwa, barkanmu da yammaci ko kuma barkanmu da dare.
Yawa, a miƙa mun gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali.
To masha Allah, muna godiya gafarta malam, mun gode sosai.
To malam yana godiya.
Yawa. Yawa. To malam, kaman shi waɗannan dokoki kaman da kaman manzon Allah ya ce zagin sahabbai fasikanci ne, yaƙansu kafirci ne.
Muna godiya. Na'am.
To su wannan baya aiki a kan sahabban ne da su zagi Imam Ali, su wannan dokar ba ta hukunci a kansu ne?
Na'am.
Ko
A'a, tana hawa a kansu.
To
Duk wanda ya zagi Imam Ali wannan dokan takan hawa a kansa saboda manzo Allah ne ya faɗa.
na'am.
Wato wannan shi yana cewa ne ruwaya da take cewa zagin sahabbai fasikanci ne, yaƙar su kuma kafirci.
Na'am. Aha. Na'am.
Eh, shi ne yake cewa to su akan kansa sahabban ita wannan ruwaya ɗin ba ta hawa kansu.
Na'am. A'a, tana hawa. Ai ba a ce banda sahabbai ba. Tana hawa.
Na'am.
Ai jinsi ne. Ƙa'ida ce kulliya.
Ita ruwaya ɗin.
Ita ruwaya ɗin. A gani ai zagi aka ce, ba shi aka yi ba wannan bala zagi. A gani fasikanci ne. Musamman mutum wato ya zamanto ka aibata shi da abin da yake bai cancanta da shi ba, fasikanci ne. Mun faɗa tun a farkon bahasi. A gani.
Sosai.
Fasikanci ne kuma dama ruwayan ta zo.
Ita ruwayar tana da inganci.
Eh, na'am, akwai ruwayan, akwai ruwaya ɗin.
To ban sani ba baƙon namu yana tare da mu ko ya sauka.
Fasikanci ne.
To sai dai muna tare da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah shiga wata malam, barkamu da wannan lokaci.
Almajirin malam, da fatan kun wuni lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Wannan sadaukarwa da kuke, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin ya rab.
Amin ya rab.
Ubangiji Allah ya sa a mizani.
Amin.
Amin summa amin.
Lallai muna jin daɗin wannan shiri sosai. Sunana Baban Na'im daga Funtuwa.
To malam Baban Na'im daga Funtuwa.
Na'am.
Na'am. Muna jin ka malam Baban Na'im. To ga dukkan alamu Baban Na'im ya sauka kenan. Muna godiya sosan gaske da zumunci. Allah saka da alheri.
Mun gode sosai Baban Na'im. Mun gode da.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ga dukkan alamu ainihin ba ma kuma gashi ma lokacin namu kusan ya karkare akan kala, ina ga sai dai ban kwana kawai za a yi da masu kallon namu masu girma.
Na'am. To masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Mm.
Insha Allah ta'ala, idan Allah ta'ala ya kai mu shi wani zama din na gaba, sai mu ɗora akai. Waɗannan hukunce-hukunce da mutane suke ta ƙoƙarin ganin cewa sai sun yi tambaya akan cewa misali wanda ya zagi sahabi kaza ne, dama muna so mu kawo ruwayoyin ne akan su abin da ƴan uwan mu Ahlus sunna suka gina akai. Ba wai muna so mu kawo mu namu hukunci, za mu kawo namu, za mu kawo wato mahangan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, amma su abin da suka ɗora akan shi fasikanci ne. Shi yasa muka ba da wannan amsan da cewa eh, fasikanci ne. Idan kuma wato mun koma akan hadisin Imam Ali ne da manzon Allah, kuma wannan dama ya fito a fili cewa duk wanda ya zagi al-Imam Ali babu ko shakka wannan fasiki ne. La shakka wala raiba, saboda ya zagi manzon Allah ne.
Sosan gaske.
Amma waccan ruwayan da muka ce akwai ta, eh na'am, akwai ruwaya din, kuma za mu gina ta ne akan su mahangan yan uwan Ahlus sunna, akan ta suka gini suka ce wanda zagi sahabi fasiki ne. Shi yasa muka ba da amsa da abin da su suka yi imani da shi kuma akan ka'idan su. Insha Allah.
Alhamdulillah, akramakallah, muna godiya sosan gaske.
Afwan.
Allah ba da lada.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama, a nan ne za mu yi ban kwana da ku, da fatan insha Allah sai dai ya zama na kenan a sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana, wanda za ku sake kasancewa da tare da mu a cikin wannan shiri kuma a ci gaban shiri din. A nan ne muke yin ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.